Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. A ci gaba da karatun da muke gabatarwa na tarjaman Qur'ani mai girma. Idan ban manta ba, darasinmu na baya mun fara suratu Abasa, ta yadda muka yi aya daga ta 1 zuwa ta 23, wanda bi iznillahi wa bi'auni yau za mu tashi daga aya ta 24 a cikin tarjaman da muke gabatarwa na Qur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗa daidai da aikata daidai. Allah ya karɓa mana ibadunmu, kurakuran da za mu cikin tarjaman nan Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Allah subhanahu wata'ala ya ce falyanzuril insanu ila ta'ami, mutum ya duba mana ila ta'ami, zuwa ga abincinsa, ya duba abun mamakin da ke ciki, abun mamakin da ke cikin abincinsa. Allah ce anna sababna al-ma'a sabba, lalle mu mun zuba ruwa matuƙar zubawa kenan ko yawa, mun kwararo da ruwa, mun zuba ruwa matuƙar zubawa. Bayan mun saukar da ruwan sama mun zuba shi a bayar ƙasa, thumma shaqqaqna al-arda shaqqa, sannan muka tsaga ƙasa shaqqa, matuƙar tsagawa. To kamar mai tambaya ce, bayan da aka tsaga ƙasar menene abin da ya faru? Allah ce fa ambatna fiha habba, sai muka tsirar da ƙwaya. Alhabbu habbu ƙwaya kenan, gero, dawa, alkama, shinkafa, wake da danginsa gaba ɗaya ko da sauransu duka, dukansu habbu ne duka. Fa ambatna fiha habba, sai muka tsirar da alhabbu ƙwaya a cikin ƙasar kenan bayan an saukar da ruwan sama. Wa inaban, sannan muka fitar da inab, inabi, wa qabba da kuma alqabbi. Alqabbi shine abincin dabbobi, ciyayi da sauransu da danginsu gaba ɗaya da dabbobi ke ci. Ba nan kawai ba, wa zaituna, muka fitar da zaitun, wa nakhla da kuma dabinai. Duk Allah subhanahu wata'ala shi yayi wannan. Ba nan kawai ba, wa hada'iqa da kuma gonaki, jam'i ne na hadika, gulba wanda suke cike, wanda suka haɗu suka yi cunkoso, shine gulba kenan. Wa hada'iqa gulba, da gonaki basatin kenan, lambuna wanda suka haɗu, ko yanda kake ganin gona in ta haɗu ɗin nan, inda mutum zai sa kafa ya taka ma aiki ne, sai ka ga ta haɗu ƙif. To shine hada'iqa gulba kenan. Irin waɗannan gonakin da ake kira hada'iqa gulba, ba sanda aka yi shukan ko kuma sanda ya tsiro farko ɗin nan ba, a sanda ya haɗu sharkaf ta yadda in mutum ya shiga wajen ma zai iya ɓoyewa. In irin gona kenan, irin su masara da dawa da sauransu duka. In kuma irin su tumatir ne da sauransu, to za ga mutum ba zai ma ga kasa ba. To irin su ne ake kira, irin waɗannan gonakin ne ake cewa hada'iqa gulba. Wa fakihatan, da kuma kayan marmari ko fakihatan kayan marmari kenan, su abarba, lemu, mangoro, gwaiba ko da sauransu, su ne fakiha. Wa abba, da kuma abba, su ɗin ma abincin abun nan ne, abincin dabbobi ne duka. Allah ya yi haka ne mata'an lakum, don jin daɗin ku, wa li an'amikum, da dabbobin ku. Duka wa'annan abubuwan nan, inab da qad da zaitun da nakala da hada'ika gulba da fakihatan wa abba, Allah ya yi su ne don jin daɗin mu da kuma dabbobin mu. Kuma za ga dabbobin ma jin daɗin su kuma yana dawo kanmu ɗin still, ta yanda akan dawo kuma a yanka su, a samu a yanka su kuma a zo a ci kuma, ko kuma a tatsi nonon su a yi amfani da shi, ko takin su da sauransu duka. Duk dai amfani yana dawowa zuwa ga ɗan adam gaba ɗaya ko. Yawwa, mata'an lakum wa li'an'amikum. To Allah ce fa idza ja'ati sakha, idan as-sakha ta zo, ɗaya ne daga cikin sunakin tashin alkiyama. An kira ta da wannan sunan ne saboda sauƙaran da za ta zo da shi sai ta ɗimautar da kunnuwa, sai kunnuwa sun koma kamar kurame ko. To ɗaya ne daga cikin sunakin tashin alkiyama, kamar yadda muka faɗa a cikin suratul nazi'at. Sunakin kiyama na da yawa ko, akwai as-sakha. A wannan idan kiyama ta zo, yawma yafirul mar'u, za ga mutum yana gudu min akhihi, daga ɗan uwansa, ɗan uwa wanda aka haɗa shaqiqi ko li abbi ko li ummi, ma'ana shaqiqi wanda aka haɗa uba uwa ɗaya uba ɗaya, ko li abbi wanda aka haɗa uba ɗaya, ko kuma li ummi wanda aka haɗa uwa ɗaya. Duka in mutum ya gansu zai ruga a guje, duk yadda kuma suke mutunci a duniya. Wa ummihi, ran da mutum zai ga mahaifiyarsa ya gudu, wa abihi, da mahaifinsa, mutum ya ga mahaifiyarsa ya gudu, sannan kuma ya ga mahaifinsa ya gudu, sannan ita ma kuma in ta gan shi za ta yi gudu, shi ɗin ma in ya gan shi zai gudu. Wa sahibatihi, mutum ya ga matarsa, amaryarsa ko matarsa, mutum ya ganta ya ruga a guje, wa banihi, da 'ya'yansa. To kaga rigima ta kai rigima kenan, musiba ta kai musiba, ta yadda mutum zai guje ma ɗan uwansa, ya guje ma mahaifiyarsa, mahaifinsa, Matansa, ‘'ya'yansa, duk wani mutum a duniya, duk kusancin wani mutum a duniya bai kai wa'annan a wajenka ba. To in mutum ya ga wa'annan mutanen nan ya gudu, to kuma wa'anda ba su ba su ne min babu aula in ya gansu ya gudu. To Allah subhanahu wataala ya amintar da mu a wannan ranar. Likulli imri'in minhum, kowane mutum daga cikin wa'annan, da ɗan uwa, da uwa, da uba, da mata, da ƴaƴa, sha'anu yana da wani shuguli, yana da wani sha'ani yughnihi wanda zai shagaltar da shi daga ɗan uwansa. Ba zai bai da ma lokacin da zai tsaya ya gane wannan, ya tsaya tattaunawa da ɗan uwansa, yi magana akan duniya ko abu da a'a, sha'ani yughnihi ko yani yushghiluhu, wanda zai shagaltar da shi kenan, kamar yadda Allah ya faɗa fa suratul Hajj: inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawna tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Duk abin da zai sa mace ta ɗauki ɗan goyonta ta jefar da ai kasan musiban ya kai inda musiba ko. To Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Wa Allah ya ce wujuhu, wasu fuskoki a wannan ranar, yawma idhin, a wannan ranar, musfiratun, za ga su cikin haske, dahikatu, suna cikin dariya, mustabshira, suna cikin bishara da annuri da haske da daɗi da murnar farin ciki. Allah sanya mu cikin su. Wa wujuhun, wasu fuskokin kuma, yawma idhin, a wannan ranar, alaiha ghabara, akan su akwai kura, akwai kura, ma'ana baki da damuwa da tashin hankali kenan. Tarhaquha qatara, wanda kaskanci zai zo ya lulluɓe fuskokin nan gaba ɗaya. Kamar mai tambaya ce, to su wane ne wa'annan? Allah ce ula'ika humul kafara, wanda wannan abu ya zai same su, ghabara da kuma katara, ula'ika su ne humul kafara, su ne kafirai, alfajara, fajirai. Alkafara jam'i ne na kafir, alfajara jam'i ne na fajir. Ko su ne wanda wa'annan abubuwan nan za su riske su, kaskanci da damuwa da tashin hankali zai same su. To Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah ya tabbatar da mu akan addini sa. To bi iznillah, alhamdulillah, mun gama suratu Abasa a cikin darussa guda biyu, wanda darasi na gaba insha Allah za mu fara daga idan shamsu kuwirat. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah subhanahu wataala ya sa abin da muka faɗa zama hujja a garin ba hujja a kanmu ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.